الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على نبينا محمد وعلى آله وأصحابه ومن تبعهم بإحسان إلى يوم الدين. وبعد، a wannan dare na Juma'a, daren 23 ga watan Jumada al-Akhira, hijira 1447, wanda ya dace da daren 14 ga watan Nuwamba, Tashirin na biyu, miladiya 2025. Allah maɗaukakin sarki cikin ikonsa da minnarsa ya ba mu damar haɗuwa wannan majalisi namu na karatun Bidayatul Mujtahid wa Nihayatul Muqtasid da kuma Asasiyatut Tamwil al-Islami. Karatunmu na ƙarshe ya shafi as-salatu khairun minan nawm, inda mai littafinmu ya ce waqtalafu fi qawli al-mu'adhdhini fi salati as-subhi. Maluma sun yi saɓani game da ƙaulin mai kiran sallah da zai hurta na as-salatu khairun minan nawm, hal yuqalu fiha am la? Wato ko za a faɗi as-salatu khairun minan nawmi a kiran sallah asuba ko ba za a faɗa ba. Fa dhahaba al-jumhur, wato mafiya yawa sun tafi, ila annahu yuqalu dhalika fiha, zuwa cewa ana faɗin as-salatu khairun minan nawm a cikin kiran sallar asuba. Wa qala akharuna, wasu kuma suka ce innahu la yuqalu, ba a cewa, ba a faɗin as-salatu khairun minan nawm, li'annahu laysa min al-adhan al-masnun, domin ba daga cikin kiran sallah na sunna. Wa bihi qala Shafi'i, da wannan magana ce Imamu Shafi'i ya hurta. Gaskiyar lamari, Imamu Shafi'i cikin fatawowinsa akwai inda ya kiyamaci wannan, amma dai wannan ba shine masabar Shafi'iyya ba. Masabar Shafi'iyya kamar sauran masabobi ne na jamhur da suka rage duka, ana faɗin as-salatu khairun minan nawm. Ibn Rushd ya ce wa sababu ikhtilafihim hal qila fi zamanin Nabi sallallahu alaihi wasallam aw innama qila fi zamani Umar. Dalilin sabawarsu shine bambancin da aka samu na cewa ana faɗin as-salatu khairun minan nawmi a zamanin Annabi sallallahu alaihi wasallam ko ba a fara faɗa ba sai a zamanin Sayyidina Umar. To mun ce game da as-salatu khairun minan nawmi, insha Allah a karatunmu na gaba za mu karanta muku bahasin da muka yi. Farko dai, duka wayannan masabobi guda biyar, da Malikiya da Shafi'iyya da Hanafiya da Hanabila da Zahiriya, duk sun tafi akan cewa ana as-salatu khairun minan naumi a gidan sallar asuba. Illa dai a ina ne za a ce as-salatu khairun minan naumi? Domin kiran asuba suna da kiran sallah biyu. A na farkon ne za a faɗa, za a ce as-salatu khairun minan naumi, ko a na ƙarshen? Na ce na yi huɗu ba akan wannan matsala. Mun sani mu tashinmu da muka yi a nan a bisa masabar Malikiya, duk da littafin Malikiya yana da wahala ka ga a kiran sallan farko ne za a yi ko a kiran sallah na biyu ne za a yi, amma dai mun tashi muna ga ana kiran ana as-salatu khairun minan naumi a kiran sallah na biyu. An fahimta? Amma Sheikh Abubakar Mahmud Gumi a fatawarsa da ta yi, littafin fatawarsa na Hausa, ya ce as-salatu khairun minan naumi a kiran sallan farko ake yi. Wannan shi yasa na ga bari na yi bincike Na ga menene gaskiyan al'amari. An fahimta? To, farko dai ya kamata a san cewa haramun ne a kira sallah tun kafin lokacin sallar yayi, kuma ko an yi kiran sallan ba ta yi ba, sai a sallar asuba kawai. A sallar asuba ne kawai ake kiran sallah biyu, ɗaya kafin lokaci, ɗaya kuma bayan lokaci. An fahimta? Babu matsala akan wannan ko kilafi, haka ake yi. An fahimta ko? To amma as-salatu khairun minan nawmin nan, a kiran sallan farko za a yi shi na asuban ko kuwa kiran sallah na biyu? Bari mu dubi hadisai da suke tabbatar da cewa kiran as-salatu ana yin sa ne a kiran sallan farko, ba kiran sallah na biyu ba. Kuma in mun gama wannan bayani, duk wani wanda ke da wani ƙauli saɓanin wannan ya zo mana da hujjoji irin hujjojin da za mu zo da su. An fahimta? Na farko, Imamun Nasa'i ya ruwaito cikin sunan ɗinsa a hadisi na 641, da Imam Ibn al-Baru cikin littafinsa al-Muntaka hadisi na 382, da Imam al-Baihaqi cikin As-Sunan al-Kubra hadisi na 821 da isnadi sahihi daga sahabi Abdullahi dan Mas'ud, Allah ya ƙara masa yarda, daga Annabi sallallahu alaihi wasallam ya ce: inna Bilalan, lallai Bilal, sahabi sayyiduna Bilal, an gane? Annabi ya gaya duniya cewa inna Bilalan, lalle Bilal, yu'adhdhinu bilailin, yana kiran sallah, ma'ana da asuba, yana kiran sallah da asuba amma cikin dare. Yu'adhdhinu bilailin, cikin dare, ba da asuba ba. An fahimta? Asuba daban, bayan ketowar alfijir daban, kafin ketowar alfijir daban. Bayan kafin ketowar alfijir ana kiransa layl, an gane? Bayan ketowar alfijir ana kiransa me? Subh. Kun gane ku? Yace inna Bilalan, lalle Bilal, yu'adhdhinu bilailin, yana kiran sallah da daddare, liyuqidha na'imakum, domin ya tada mai baccinku daga bacci, domin ya tada mai baccinku daga mai bacci, waliyarji'a qa'imakum, domin ya dawo da mai nafilfilin darenku. Qa'imakum, mai nafilan dare cikinku. An fahimta? Alqa'im nan ana nufin mai sallan dare. Ma'ana liyarji a qa'imakum, domin ya dawo da qa'iminku, shine liyaruddal mutahajjida minkum ila rahatihi, domin ya dawo da mai sallan dare daga cikin ku zuwa hutunsa ya huta, kai ya tamakkana min alqiyam, domin ya huta ya samu damar tsayuwa cikin nutsuwa, ila salati sufi, zuwa sallar asuba, nashitan, yana mai jin nishadi a jikinsa. Aw yakuna lahu hajatun ila siyam, koko ya dawo da mai sallan daren ku, mana ga wanda yake da buƙata ila siyam, na yin azumi, fa ya tasahhara, sai ya ci abincin sahur. Wa aidan, in kaga dama kana iya cewa da Annabi ya ce wal yarji qa'imakum, domin ya dawo da mai sallan daren ku, Ma'ana liyuqidha na'ima, domin ya farkar da mai bacci, fa ya ta'ahhaba lis-salati, domin ya shirya ya kimtsa na fuskantar sallah, bil iktisali wa nabi, ta hanyar yin sallah wanka idan akwai janaba tare da shi da makamancin wannan. An fahimta? Wannan kiran sallan da Bilal yake da daddare kenan. Kamar yadda kuka sani, kiran sallah na biyu shi an shar'anta shi ne domin a sanar wa duniya ko masallata a wannan masallaci cewa alfijir ya keto, lokaci ya shigo, kamar yadda ake a sauran lokuta, kamar yadda ake a lokacin azahar da lokacin la'asar da lokacin magariba da lokacin isha'i. Ta akan wannan hadisi na Bilal da muka karanta, domin nassin hadisin shine inna bilalan yu'azzinu bilailin liyuqidha na'imakum, domin ya farkar da mai baccinku, wa liyarji'a qa'imakum, domin ya dawo da mai sallanku. Nassin hadisin kenan. Babban malami Alqadi Iyad mai littafin Ashifa, kuma wanda mai sharhan abin nan Sahih Muslim, Alqadi Iyad, wato Iyad ibn Musa al-Yahsubi al-Maliki, wanda ya mutu shekarar hijira 544, wato da mutuwarsa yau shekaru 903, ya ce a lokacin da yake wannan hadisi sharha a cikin littafinsa mai suna Ikmalul Mu'limi bi Fawaidi Muslimin, a mujalladi na 4 shafi na 27. Me ya ce? Yace fafihi, a cikin wannan hadisi da kuka ji nassinsa, jawazul adhani lis-subhi, akwai wato halaccin kiran sallar asuba qabla waqtiha, tun kafin lokacin sallar yayi, lil isti'dadi laha, domin kimtsawa saboda yinta, liman alaihi tsurun, musamman ga wanda wankan janaba ke kansa, aw talabu ma'i, koko neman wankan janaba ke kansa. Wa hiya muktasatun bidhalika, ita sallar asuba ita ce kaɗai take bantu da haka, min bayni sa'ir salawat, a tsakanin sauran salloli biyar da ake da su. Ita ce ke halatta a mata kiran sallah kafin lokacin ta ya shigo. Kun gane? Wa huwa qawlu kaffatil ulama, kuma wannan shine zancen dukkan malamai, ko da yake akwai saɓani na Abu Hanifa da Thauri. Ƙarshen maganar Alqadi Iyad kenan al-Maliki. To akwai Ibn Rajab, Al-Hafiz Ibn Rajab mai suna Abdurrahman ibn Ahmad Abul Faraj Bahamali, malami ne a fannuka da dama, kuma malami ne ma na hadisi. Shi ma yi wa Sahihul Bukhari sharha, ya sa masa suna Fathul Bari. An gane? Shi Ibn Rajab ya rasu shekarar hijira 795, da rasuwarsa yau shekaru 652. Ya faɗa a cikin littafinsa Fathul Bari a mujalladi na 5 shafi na 290, ya ce: وقد ألل النبي صلى الله عليه وسلم أذان بلال. النبي صلى الله عليه وسلم يا بعد دليل كيران سلم بلال، فقال يتي: ليرجع قائمكم ويوقظ نائمكم.
Domin ya dawo da mai sallan darenku, domin ya farkar da mai baccinku. Ibn Rajab ya ce wa hadha ma'ana, wannan ma'ana la yujadu fi ghairi salati subhi, ba a samun ta cikin wani sallan asuba. Sallar asuba ne kawai ake samun wannan ma'ana na a farkar da wani daga bacci ko a dakatar da shi daga nafilfilun dare da yake yi. An fahimta? Wala ruwiya fi ghairi subhi, kuma ba a ruwaito irin wannan kiran sallah ba a cikin wani sallar asuba, cewa annahu udhina ala ahli rasulillahi sallallahu alaihi wasallam marratayn, cewa an masa kiran sallah har sau biyu, sai sallar asuba kawai. Ƙarshen maganar Ibn Rajab kenan cikin sharhinsa ga wannan hadisi da muka karanta. Akwai As-San'ani, Al-Amir Muhammad ibn Ismail As-San'ani, wanda ya rasu shekarar hijira 1182, yau da rasuwarsa shekaru 265. Ya faɗa cikin littafinsa mashhuri Subulus Salam Sharhu Bulughil Maram, a mujalladi na 1 shafi na 186, ya ce wa fil hadisi, a cikin wannan hadisi na Bilal da muka karanta, shar'iyyatul adhani qabla al-fajr, akwai mashru'iyya ko shar'antuwar kiran sallah kafin alfijir ya keto. La lima shuri'a lahu al-adhan, za a yi wannan kiran sallah ba don dalilin da yasa aka shar'anta kiran sallah a sauran salloli ba. Shine mana la lima shuri'a lahu al-adhan. Yace fa innal adhana, domin asali shi kiran sallah an shar'anta shi ne kama salafa, kamar yadda bayani ya gabata, an shar'anta shi ne lil ilami bi dukhulil waqti, domin sanarwa musulmi cewa lokacin sallan ya shigo. An gane? Wali du'a'i sami'ina li huduri salati, domin kuma a gayyato masu jin kiran sallan zuwa halartar sallah. Wa hadha al-adhanu, amma shi wannan kiran sallan na Bilal, alladhi qabla al-fajr, wanda ake yin sa kafin al-fajr ya keto, kan akhbara sallallahu alaihi wasallam bi wajhi shar'iyyatihi bi qawlihi, annabi sallallahu alaihi wasallam ya bayyanar da dalilin shar'anta shi da ƙaulinsa da ya ce liyuqiza na'imakum, domin ya farkar da mai baccinku, wa yarji'a qa'imakum, domin ya dawo da mai sallan nafilan darenku, mai sallan nafilan darenku, alqa'im, mai sallan nafilan dare. An gane ko? Rawahul jama'a, wanda wannan hadisi in ji mai As-San'ani Masul Salam ya ce kusan dukkan maluman hadisi sun ruwaito shi illa Tirmidhi, sai Tirmidhi. Sanani ya ci gaba da bayani ya ce wal qa'imu, abinda ake nufi da alqa'im anan, huwa alladhi yusalli salatal layli, shine wannan da yake sallar nafilan dare. Wa ruju'uhu, da aka ce dawowarsa don ya dawo da, to dawowar tasa auduhu yana nufin dawowarsa ila naumihi, ko dai zuwa ga baccinsa. Yana cikin nafilfilin dare, to sai ai wannan kiran sallah, to sai dan dakata ya dan bacci kaɗan kafin alfijir ya keto. Ko dai dawowansa zuwa ga baccinsa, au qu'uduhu an salati, ko yanzu ya dakatar da sallan domin ya samu hutu, idan alfijir ya keto ya samu ya sallah asuba. Shine ma'ana au qu'uduhu an salati idza sami'a al-adhana, idan ya ji wannan kiran sallah. Falaysa lil ilami bi dukuli waqtin, wannan kiran sallah ba a yin ta domin a bayyana wa mutane lokacin asuba ya shigo, ba don wannan ake wannan kiran sallah. Wala li huduri salati, kuma ba a wannan kiran sallah domin a gayyato mutane su zo domin sallar asuba. Wa inna ma huwa kat tasbihati al-akhira allati tuf'alu fi hadhihi al-asar, wato kamar abin da ake kira tasbiha ta ƙarshe wanda wasu masallatai a zamanin sa yake faɗa, Wanda su kafin kiran sallah suka yi wani tasbihi, ladanai su daga murya domin a gwada mutane ana dabda ko nan da wani ɗan lokaci alfijir zai keto. Ba wai suna bata ya hikaito abin da yake waƙi ne kawai. Allati tuf'alu fi hadhihi al-asar ghayatuhu, sai dai kawai gayar wannan kiran sallah, duk da ba kiran sallah ba ne kamar sauran kiran salloli, amma gayarsa shine annahu kana bi alfazil adhan, shi ana yin sa ne da lafuzan kiran sallah, haka aka shar'anta shi. Wannan hadisin farko kenan. Hadisan uku ne, bari mu ji hadisi na biyu. Hadisi na biyu Imamun Nasa'i ya ruwaito cikin sunan ɗinsa, hadisi na 1623. Haka Imam Abu Ya'la al-Mawsili ya ruwaito cikin mujam ɗinsa a hadisi na 139. Imam Tahawi ya ruwaito cikin littafinsa Sharh Mushkil al-Athar a hadisi na 6080. Kuma hadisi ne sahihi idan aka tara hanyoyinsa. Hadisi da sahabi Abu Mahzura ya ruwaito, Abu Mahzura ya ce, kuntu u'adhdhinu lin-nabi sallallahu alaihi wasallam, na kasance ina wa annabi kiran sallah. Fa kuntu aqulu, na kasance ina cewa fi adhanil fajr al-awwal, a cikin kiran sallan alfijir na farko, a cikin kiran sallan asuba na farko. Kun fahimta? Kun ji wannan nassi? Fa kuntu aqulu fi adhanil fajr al-awwal, hayya 'ala as-salah, hayya 'ala al-falah, as-salatu khayrun minan nawm, as-salatu khayrun minan nawm, Allahu akbar, Allahu akbar, la ilaha illa Allah. Haka nasu wannan hadisi ya zo. Kun gane mahallu shahid? Mahallu shahid shine fa kuntu aqulu fi adhanil fajr al-awwal, ay fi al-adhan al-awwal lil fajr, shine ma'anar fi adhanil fajr al-awwal. Kun gane? A wata ruwayar wannan hadisi, amma da Imam Ahmad ya ruwaito a cikin Musnad, hadisi na 15378, da Imam Tabarani ya ruwaito cikin Al-Mujamul Kabir hadisi na 6738, da Imam Abdurrazzaq cikin Al-Musannaf hadisi na 1821, ya zo da lafazi kamar haka. Wato abin nan Abu Mahzura ya ce, kuntu u'adhdhinu, na kasance ina kiran sallah fi zamanin Nabi sallallahu alaihi wasallam, a zamanin Annabi sallallahu alaihi wasallam, fi salati subhi, a sallar asuba. Fa idza qultu, in nace hayya alal falah, qultu, sai nace as-salatu khairun minan nawm, as-salatu khairun minan nawm, al-adhanul awwal, a kiran sallah na farko. Kun fahimci wannan? Muna nan dai muna akkadawa. In mun gama baje hujjojinmu, duk wanda ke kalubalantar mu shi kuma ya kawo hujjoji irin namu in ya isa. Kun fahimta? Ta. Qala as-San'ani, Imam San'ani ya ce a cikin littafinsa Subulus Salam Sharh Bulughul Maram a mujalladi na 1 shafi na 179 ya ce, wa fi riwayatin Nasa'i, a riwayar da ta zo cikin sunan Nasa'i lafazi ya zo kamar haka: as-salatu khairun minan naumi fil adhanil awwali min as-subhi. Kun gane?
As-salatu khairun minan nawmi fil adhan al-awwali, a kiran sallan farko, min as-subhi, na asuba. Imamu Sanani ya ce, wato mai littafin Subulus Salam ya ce, wa fi hadha, a cikin wannan lafazi akwai taqyidun, akwai tarnaƙewa, lima ga atlaqatuhu riwayatu, tarnaƙe abin da sauran ruwayoyi suka ruwaito shi a sake kawai haka. Wannan ya tarnaƙe shi. As-salatun nan, as-salatu khairu minan nawmin nan, ana yin sa ne a kiran sallan farko na asuba. Qala Ibn Raslan, Ibn Raslan ya ce, za mu zo mu san wane ne Ibn Raslan. Ibn Raslan asalin sunansa ana kiransa Ahmad ibn Hussein bin Ali al-Maqdisi ar-Ramli. Ya mutu shekarar hijira 844, yau da mutuwarsa shekara 603. Ta Imam San'ani ya ce, qala Ibn Raslan, Ibn Raslan ya ce, wa sahhaha hadhihi ar-riwayata Ibn Khuzaimah. Al-Imam Ibn Khuzaimah ya inganta wannan riwayar. Qala ya ce, fa shar'iyyatu at-tathwibi, shar'iyyar as-salatu khairu minan nawm, at-tathwib shine as-salatu, at-tathwib shine as-salatu khairu minan nawm. Yace shar'anta at-tathwib inma hiya, shar'antuwan ta kasance ne fil adhanil awwal lil fajr, a kiran sallan farko na sallar fajr, sallar asuba. Li'annahu, domin ana yin wannan kiran sallan ne li iqadhin na'imi, domin ta da mai bacci daga bacci. Wa amma al-adhanu sani, amma shi kiran sallah na biyu, fa innahu ilamun bi dukhulil waqti, shi sanarwa ce wa duniya ko wa masallata cewa yanzu lokacin asuba ya shigo. Wa du'a'un ila salah, sannan kuma kiran jama'a ne zuwa masallaci domin a yi sallah. Ƙarshen maganar shi San'ani kenan. To Sheikh Mahmud Muhammad Khattab As-Subki babban malami ne na hadisi, duk da mutaakhiri ne sosai. Ya rasu shekarar hijira 1352, da mutuwarsa yau shekaru 95 kenan. Akwai littafin da yawa abin nan Sunan Abi Dawud sharha, ya sanya masa suna Al-Manhalu Al-Azbu, Al-Manhalu Al-Azbu Al-Mawridu Sharh Sunani Al-Imam Abu Dawud. A wannan sharhi nasa a mujalladi na 4 shafi na 138 ya ce ga maganarsa. Qala Ibn Raslan, Ibn Raslan ya ce, wa sahaha hadhihi ruwata, wata kaga yana mai ta maganar da wane ne mai Subul Salam ya faɗa shi. Wa sahaha hadhihi ruwayata Ibn Khuzaimah, Ibn Khuzaimah inganta wannan ruwaya tana sai. Qala fa shar'iyyatu tathwibi inma fil adhan al-awwal lil fajr li'annahu iqazun lin-na'im, wa amma al-adhan ath-thani fa innahu ilamun bidukuli al-waqti wa du'a'un lis-salati. Bai kawo wani sabo ba, abin da Sanani ya faɗa shi ya faɗa, ba sai mun ƙara fassarawa ba. To ga hadisi na uku. Hadisi na uku shine hadisin da Imam Muhammad ibn Ishaq an-Naisaburi, hadisin da ya ruwaito cikin Musnad ɗinsa, hadisi na 47. An fahimta? Akwai malamin hadisi mai wanda ya tsara littafinsa, ya tara hadisinsa, ruwaito hadisinsa a tsarin Musnad. Mutaqaddimi ne sosai, ya rasu shekarar hijira 313. Saboda haka Muhammad ibn Ishaq an-Naisaburi ya ce cikin littafin hadisinsa al-Musnad ɗinsa a hadisi na 47, da kuma Imam Tahawi a littafinsa Sharh Mushkil al-Athar hadisi na 682, Da kuma littafinsa shi Tahawi har yanzu, littafinsa mai suna Sharhu Ma'anil Athar, hadisi na 842. Haka na Imam al-Baihaqi ya ruwaito shi kansa wannan hadisin a cikin As-Sunan al-Kubra ɗinsa, hadisi na 1986 da isnadi mai kyau, daga Nafi'u, daga Abdullahi dan Umar, sahabi, Allah ya kara masa yarda, kala ya ce, maganar sahabi ce. Mai Abdullahi dan Umar ya ce? Abdullahi dan Umar ya ce, kana fil adhanil awwali, ya kasance a kiran sallan farko, ba'dal falahi, bayan an ce hayya ala salah, hayya ala falah, shine sai a ce as-salatu khairun minan naumi, as-salatu khairun minan naumi. Yana ba da labarin yadda ake as-salatu khairun minan naumi a sallar asuba. Yace a kiran me? A kiran farko. Wannan hadisi tunda sahabin ya ce ya kasance, yana nufin zamanin annabi kenan, saboda haka wannan hukuncin sa hukuncin hadisi marfu'i. Imam Badruddin al-Aini ya inganta wannan hadisin, kamar da muka ce dai hadisi ne hasan, a cikin littafinsa Nukhabul Afkar fi Tanqihi Mabani al-Akhbar fi Ma'ani al-Athar, a mujalladi na 3, shafi na 60, ya inganta wannan hadisin. Sannan Imamul Albani a cikin littafinsa mai suna Tamamul Minna, a shafi na 146 ya ce, maganar Albani tana ɗan yawa kaɗan, bari za mu karanta maganar yanzu. Imam Albani ya ce, ƙultu, na ce, innama yushra'u tathwibu, ana shar'anta salatu khairun minan nawmi ne fil adhanil awwal lis-subhi, a kiran sallan farko na asuba, alladhi yakunu qabla dukhulil waqti, wanda yake kasancewa kafin lokaci ya shigo, wato lokacin asuba ya shigo, binawi rubu sa'a, da kwatankwacin minti 15 haka takriban. Me yasa ake haka? Li hadith Ibn Umar, saboda hadisin Abdullahi dan Umar radiyallahu anhu, kala ya ce, kana fil adhan al awwal ba'da al falah, a hadis na mu karanta yanzu yanzu, ya kasance ma'ana a zamanin annabi a kiran sallan farko a bayan hayya alal falah, shine ba'da al falah, sai a ce as-salatu khairun minan nawmi marrataini, sau biyu. Albani ya ce rawahu al-Bayhaqi, wannan hadisi Imam al-Bayhaqi ya ruwaito shi, wa kaza Tahawi fi sharhi al-Ma'ani, haka nan Imam Tahawi ya ruwaito shi a sharh Ma'ani al-Athar kamar da muka faɗa. Albani ya ce wa isnadu hasan, isnadin sa hasan ne, kama qala al-Hafiz, kamar yadda Hafiz Ibn Hajar ya ce. Da kuma wa hadithu Abi Mazura, da kuma wa hadithu Abi Mazura mutlaqun, shi hadisin Abu Mazura mutlaqi ne, ya zo a sake, bai kayyade ba cewa salatu khairu minan nawmi ɗin nan a kiran sallan farko ne ko a kiran sallah na biyu. Wa huwa yashmalu al-adhanayn, zai iya hadawa da kiran sallah biyun duka, na farko da na biyu. Lakin al-adhan as-sani, amma kiran sallah na biyu na asuba, inji Albani, ghairu muradin, ba shi ake nufi ba. Li'annahu jaa muqayyadan fi riwayatin ukhra bi lafzi, saboda ya zo a wata ruwayar da a ruwayoyi, a wasu ruwayoyin daban an kayyade shi da lafazin wa iza azanta bil awwali min as-subhi, idan kai kiran sallan farko na asuba, faqul, sai ka ce as-salatu khairun minan nawmi, as-salatu khairun minan nawmi, ila an qala, har dai zuwa inda ya ce wa ala hadha, a bisa wannan, laysa as-salatu khairun minan nawmi min alfazil adhan al-mashru'i lid-du'a ila as-salati wal ikhbar bi dukhuli waqtiha. As-salatu khairun minan nawmi baya daga cikin lafuzan kiran sallah wanda aka shar'anta domin a yi kira zuwa ga yin sallah ko a ba da labarin shigar lokaci. Bal huwa, Min al-alfaz allati shuri'at, a'a, shi yana daga cikin lafuzan da aka shar'anta ne li'iqadhin na'imi, zuwa farkar da mutane. An gane? A wani wurin a wannan littafi na Tamamul Minna, wato a shafi na 148, Albani ya sake magana kan wannan matsala ce. Ya ce wa mimma sabaqa, daga abin da ya gabata na bayani kenan, ya tabayyana, yana fita fili cewa anna ja'ala at-tathwibi fil adhan ath-thani bid'atun mukhalifatun lis-sunnah. Sanya lafuzan as-salatu khairun minan nawmi a kiran sallah na biyu bid'a ce wacce ta saba wa sunna. In ji wa? In ji Albani. Sannan wa tasdadul mukhalafatu hina yuriduna anil adhan al-awwal bil kulliyya wa yusirruna ala at-tathwib fi sani. Kuma saba wa sunnan tana karuwa sosai a lokacin da su ladanan za su kau da kai ga barin kiran sallan farkon ma gaba ɗaya. Don akwai wasu wanda ba sa kiran sallah na farkon sai in alfijir ɗin ya keto kawai sai su kira sallah sai as-salatu khairun minan nawm da su yake yi a nan. Mu ba ma wannan mu a nan Najeriya, an fahimta? Yawwa. Wa yusirruna, sai su toge ala taswibi akan yi as-salatu khairun minan nawm fi Thani a kiran sallah na biyu. Fama aharahum, waɗannan mutane wane ne ya fi su cancantar ɗaukan hukuncin da yake tattare cikin biƙauli ta'ala, cikin faɗar Allah madaukakin sarki da ya ce atastabdiluna allazi huwa adna billazi huwa khairun, yanzu za ku nemi musanya abin da yake mafi alheri da abin da yake ƙasa da shi. Ga abin da ya zo a shari'a, ko kuma kun musanya. Ya ce ba wanda ya fi su dacewa da irin wannan misali da ma'anar wannan aya da ta kunsa, law kanu ya'lamuna, da sun kasance masana ne ba jahilai ba. To kun san Imam Al-Albani yana dan kaushi kaushi haka dama. An fahimta? Ta. Yanzu ba kun ji cewa as-salatu khairun minan nawmi da nassoshin annabi da nassin hadisi ana yin sa a wani kiran sallah? To menene hujjar masu yin as-salatu khairun minan nawmi a kiran sallah na biyu? Mai hujjar su? Shi muke nan kaje Saudiya ma as-salatu khairun minan nawmi ake yi a ƙarshe, kuma ba daidai ba ne. Mu nan Najeriya in ka ebe masallatinmu wanda suke ƙarƙashin kulawar ƙungiyar Izala, kusan za a ga duk sauran as-salatu khairun minan nawmi a ina? A ƙarshe suke yi. Mai hujjar su? Su ba su da wata hujja daga Alƙur'ani ko daga sunna, amma bari ku ji tawilinsu. Wato su sun dogara ne da abubuwa guda biyu. Abu na farko suka ce to su sun yadda, su ba sa musun wancan hadisai, sun yadda as-salatu khairun minan nawmi ana yin sa ne a kiran sallan farko, amma su kiran sallan farko a wurinsu shine kiran sallah na biyu din. Sannan an gama kiran sallah na biyu, iqama da za a yi ɗin nan shine kiran sallah na biyu. Muka ce a don me za ku faɗi haka? Suka ce eh, ai annabi ya kira kiran sallah ɗaya da iqama a matsayin kiran sallah biyu, domin annabi ya ce baina kulli azanaini salatu, tsakanin wala shi ake kiran sarkici. An gane? Domin annabi ya ce ai tsakanin kowane kiran sallah biyu akwai nafila, kuma duk an yadda abin da annabi yake nufi da kiran sallah biyu ɗin nan, kiran sallan da ake yi wanda aka sani da kuma iqama, su biyun ne ake annabi ya kira su azanai ne.
Kun fahimta? Ta. Sannan suka ce al'amari na biyu, hujja ta biyu kenan. Wannan kun ji hujjansu ta farko? Su za a ce maka duk ba su yi musu wa'annan hadisai ba, amma fassaransu ne bambanta da irin naka. Al'amari na biyu suka ce ai a cikin wasu hadisai ingantattu an bayyanar ƙarara cewa shi as-salatu khairun minan nawmi ɗin nan ana zuwa da shi ne fi azani subhi, fi azanil fajri, fi salatil ghadati. Wato ana zuwa da shi a cikin kiran sallan asuba, ko a cikin kiran sallan alfijir, ko a cikin kiran sallan safiya. To suka ce wancan kiran sallah da ake cikin dare ba za a kira shi kiran sallan asuba ba. Ka ji wani rudu da har yanzu akwai dai rikici a ciki ko babu? Ai duk hadisai mu riga mun ce a kiran sallah biyu din ana kiran su na asuba ne, amma ɗaya kafin lokacin asuba ya shigo, ɗaya kuma bayan mai lokacin sallah asuba ya shigo. Saboda ku kawo wannan ana kiransa mai, ana kiransa neman rikici. Ta hujjansu ta farko da suka ce lalle hadisi ya inganta, annabi ya ce baina kulli adhanain, tsakanin dukkan sallah, kiran sallah biyu akwai nafila. Kuma tabbas annabi yana nufin kiran sallah da iqama ne, gaskiya ne. Wannan ka'idar a larabci ana kiranta al-musanna taglibi. Al-musanna at-taglibi. Abubuwa ne guda biyu yawanci in suna tare ko suna kama da juna, amma ba ɗaya ba ne, biyu ne, kowanne ne yana zaman kansa, amma kuma akan kira su biyun da sunan guda a rinjayar da ɗaya kan ɗaya. Amma wannan ƙa'idar abin da su wa'innan suka manta, ai ba a yin ta sai lokacin da aka kuɓuta daga sa mutane cikin rikici. An fahimta? Uwa da uba sau da dama Laraba suka kiran su abawani. Kaga wannan musanna ne a taglib. Ummu ne da ab, amma sai a ce menene? Sai a ce abawani, saboda don ba rikici. Kowa an ce masa babanninka biyu, ana balarabe zai fahimci babanka namiji da kuma gyatumarka mace, ba wani matsala. An fahimta ko? Amma idan masu fahimta ba za su, za ka sa masu fahimta a rikici, to ba a amfani da wannan istilahi. An gane? A nan kuma a cikin kiran sallah wannan na asuba ɗin, in ka ɗauki haka kaga asuba tana da kiran sallah uku kenan. Biyun kiran sallah ne, lafuza ne na kiran sallah, ɗaya kuma sunansa iƙama. Ba yadda za ka yi a wannan lokaci ka ce azana ne a fahimce ka, a ce ana nufin kiran sallan ƙarshe da me? Da iƙama, ba zai yiwu ba. An fahimta? Amma yanzu kamar sallan magariba, sallar isha'i, tuna dama kiran sallah ɗaya ne kawai da iƙama ɗaya. Sallar la'asar, sallar azhar, duk za a fahimce ka. Don ka ce kiran sallah biyu za a fahimta menene? Kiran sallah da iƙama. An fahimta ko? Wato akwai abin da Larabawa suke kira al-akhbarani. Al-akhbarani, alif hamza kenan, da kha da ba da ra da nun, al-akhbarani. Ana amfanin wannan a kira al-ushbu, mu ce ko ciyayi ko wasu ganyayyaki da kuma itaciya.
In aka ce al-akhbarani ana nufin wa'annan guda biyu. Amma ba za a yi amfani da wannan ba lokacin da za a samu lafsi ko iltibasi. Misali ga abin nan ganyayyaki kashi biyu, sannan ga itace ɗaya, ba za a yi amfani da akhbarani a ce ana nufin abin nan ganye ɓangare ɗaya da kuma itace ba, ba a faɗin haka, domin akwai lafsi a wannan lokaci. Laraba misali suna amfani da al'aswadani, baƙaƙe biyu, suna nufin maciji da kunama. Amma in suka faɗi haka lokacin da babu lafsi, ma'ana babu iltibasi, maciji ne ɗaya ga kuma kunama ɗaya, sai a ce maka baƙaƙe biyu. Amma da za a ƙaddara akwai kunami biyu da maciji ɗaya, ba za su faɗi haka ba. Dole a wannan lokaci za su faɗi yadda mai sauraro zai fahimta. Ko akwai macizai biyu da kunama ɗaya, ba za su faɗi haka ba. An fahimta? Larabawa suna faɗin al'azillani, ƙasƙantattu biyu, suna nufin turke da jaki. Ba mako su ce maka turke da jaki, suna iya ce maka al'azillan. Masu sauraro za su fahimci kana nufin me? Jaki da turkin da ake ɗaura shi. Amma ba sa amfani da wannan sai lokacin da babu lafsi. Da za a kaddara akwai turaku har biyu da jaki ɗaya, ba za su faɗi haka ba. Da za a kaddara akwai jakuna biyu da turke ɗaya, ba za su faɗi haka ba. Dole su faɗi yadda mai sauraro ba zai samu kansa cikin rikici ba. Kun gane? Haka ma wani lokaci sukan ce alhimarani, jakuna biyu, suna nufin jaki da kuma turkin har yanzu. Amma duka ba za su faɗi wannan ba sai lokacin da aka samu jaki ɗaya kawai da turke ɗaya. Da za a kaddara turaku biyu ne da jaki ɗaya, ba za su faɗi haka ba. Da za a kaddara jakuna biyu ne da turke ɗaya, ba za su faɗi haka ba, saboda za a sa mai sauraro cikin me? Cikin rikici. Larabawa sukan kira ba haya da bawali da suna akhbathani, al-akhbathani, al-akhbathani. Da an ce al-akhbathani ana nufin ba haya da me? To amma wannan dole sai ya zamanto babu lafsi, babu iltibasi. Da za a kaddara akwai shurin kashi har biyu da kuma gungumin bawali, ba za a ce al-akhbasani ba. Haka da za a kaddara da akwai gungumaye ko kwalaben fitsari har biyu da kuma shurin kashi ɗaya, ba za a faɗi haka ba. An gane? Saboda za a samu iltibasi. Larabawa suna kiran nono da ruwa, ruwan sha, al'abyadani. Amma nan ma duka da sharaɗin rashin iltibasi. In za a samu wannan biyu, wannan ɗaya, ko ga wannan biyu, ga wannan biyu, ko ga wannan uku, ba za a faɗi wannan ba, domin za ka kasa fahimtar me ake nufi. Larabawa sukan kira nama da giya da sunan al'ahmarani, jajaye biyu. Al'ahmarani, jajaye biyu. Amma duka wannan sai in babu me? In babu lafsi ko iltibasi. To, abin nan, haka nan alƙamarani, menene? Wata da me? Taban dama nan da wuya a samu fiye da haka ne. Amma waɗanda za a samu lafsi a ciki dole sai in ya zamanto babu lafsi a ciki. To haka shi ma azan. Idan inda babu lafsu ne, kiran sallan magariba ko kiran sallan isha'i ko kiran sallan abin nan azahar ko kiran sallan la'asar, babu matsala, a riga an san kiran sallah ne da menene da ikama. Duk da sun bambanta, amma akwai wani abu da yake kamanta su. Amma an rinjayar da sunan ɗaya, aka ɗauki akan ban da sunan ɗaya don a haɗa da su. Amma saɓanin da za a samu lafsi. A sallar asuba kiran sallah ne guda biyu, sannan kuma iƙama guda ɗaya.
Sannan duk da wa'innan hadisin ku ƙyale su, ku jingine su, ku koma wannan kame-kame, ka sa akwai matsala a nan. To ƙarshen wannan muhadara kenan. Muna sake nanatawa, mu dai yanzu an ji hujjojinmu. Duk wanda yake da irin hujjoji na nassi ba kame-kame ba wanda zai warware namu, to muna jiransa, domin muwa muna buƙatar mu fa'idantu. Lokaci yayi ne? To alhamdulillah.
Ina tambaya akan muhadara. In babu sai a amsa tambayan wani guda ɗaya da ya aiko.
Kana tambaya wurin ka kai?
Eh.
Me ya tambayar ka?
Ce kenan akar makalla dangane da kiran sallan farko da na biyu nan. Shi wannan kiran sallah da na biyu wani abu ne kawai wanda ladani zai yi ijtihadin mintocin da zai sa a tsakani da tsakani, ko kuma akwai wani kiyasi da ya kamata?
A to ai ba inda aka kayyade.
Na'am.
Shi yanzu Albani kiyasi yayi, ya ce kamar abin nan kwata na awa, minti 15. Ba dole ba ne sai minti 15. Illa dai iyaka ana yin wannan ne domin a farkar da mai bacci ya fara kimtsa sallar asuba, mai kuma nafila shi ma yana da dama ya dan huta domin ya kimtsawa sallar asuba, kamar yadda annabi ya ce liyuqiza na'ima, sannan wa yarji alqa ko liyuqiza na'imakum wa yarji qa'imakum. Yawo.
Assalamu alaikum. Wannan yana ba da dama lada ne zai iya kiran cikin dare kenan, ko kuma ana so a kusanto da as-salatu khairun minan nawm kusa da ketowar alfijir?
To ai ba za a ce ba ce tun tsakiyar dare wannan, ai ba a haka. Hankali ba zai kama ba. Ba gaji ana maganar a tada mai bacci ba da mai kuma nafilfilun dare, nafilan dare, domin ya dan samu wani gab da zai huta. Ta yi ya dan kwanta kaɗan haka, ta yi ya kimtsa in ma zai azumi yadda zai sahur ɗinsa da sauransu. Maluma da ya kun ga yadda suka fassara abin, duk na karanta mana. Amma wannan ba nufin ai ya je can ya ɗauki wasu tsakaninsu ya zamanto wasu awanni, ba daidai ba ne. Na'am.
Akaramakallah, zai yi akwai yiwuwar mu samu nuska na muhadara din ko a PDF mu cire?
Da ina da wuta ma dama akan na hanya.
Na'am.
Na yi abin da na yi photocopy ɗinsa.
Na'am, Allah sarki.
Kofi kamar 20 ko 30 raba mu.
Jazakumullahu khairan.
Ba wuta.
To nan tazir.
Kuma ne na sake jidalin ɗauko printer da wane ne in zo masallaci. Na ga ba zan iya ba, bari in karanta muku a kwamfuta. Za a muku insha Allah.
Na'am, jazakumullahu khairan.
Allah ya yarda. سبحانك اللهم وبحمدك، أشهد أن لا إله إلا أنت، أستغفرك وأتوب إليك.